To ‘yan uwa, kamar yadda dai kuka san cewa yawanci dai yanzu rubutu ba tare da wasulla za ku same shi ba. Don haka za ku ga dai kamar karatun zai wuya, amma idan kuna da vocabulary na Larabci, to gaskiya ba zai muku wuya ba ku karanta jumla ko kalma ba tare da wasali ba. Amma haka misali, idan wani ya zo ya ce ku rubuta jumla ko kuma ya ba ku kalma ya ce ku rubuta, shi furtawa zai yi da bakinsa, sai ya ce ku ku rubuta wannan kalmar ko kuma ku rubuta wannan jumlar tare da wasali. To abin da za ku yi shi ne, kamar yadda na faɗa a can baya, na ce za ku nutsu ku ji yadda aka furta ita kalmar don ku fitar da haruffanta, sai kuma daga baya za ku iya neman a sake maimaita muku don ku fitar da wasullan da suke kan kalmar. To idan kun yi hakan, to abun ba zai yi wuya ba insha Allah. To bayan kun yi in kun yi hakan game da kalma, to jumla ma haka ne. Don kamar yadda muka faɗa, jumla ita kalma ce guda biyu ko fiye da hakan. To idan kowace kalma kun saurare ta da kyau, kun fitar da haruffanta, kuka sake sauraron yadda aka yi aka furta ta, kuka fitar da wasulla, to haka za ku kalma bayan kalma har ku cike ita jumlar gaba ɗaya. To yanzu abin da zan ba ku ku yi shine, ga wasu jumloli nan kuna gani dai ba tare da wasali ba ne. Abin da nake so shine ku saurari yadda na furta, na karanta su wannan jumlolin, kuma so nake daga baya sai ku kuma ku yi min wasulla akan wannan jumlolin. Za ku bi da kalma kalma ne har ku fitar da wasullan da ke kan kalmomin na cikin jumlolin. To jumla ta farko: La haula wala quwwata illa billahi. Jumla ta biyu: Huwa rajulun hakimun. Ta uku: Alhamdu lillahi. Ta huɗu kuma: Qara'a at-talibu ad-darsa. Ta ƙarshe kuma: Hukima alaihi bil i'dami. To fatan dai za ku yi ƙoƙari kuma ku rubuto min su wannan jumlolin tare da wasulla. Ina nan dai ina jira.